To duk wanda ka gan shi mai ruhi, to daga ruhin manzon Allah, annabi shine ar-ruhul a'azam, daga ruhin manzon Allah aka ɗono shi, shine mai cikakken ma'ana, ainur rahmatin rabbaniyya. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce nuruhu awwalul wujudi wujudan fa hawa aslul usuli wal anjali. Hasken manzon Allah shine awwalul wujudi wujudan, farkon samuwan samuwa, shine aslul usuli wal anjali, shine asalin kowane asali, shine asalin kowane tsotso, shine asalin kowane najal, sallallahu alaihi wasallam. Haka suran manzon Allah shine mai cikakken sura, fa hawa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu. Suran manzon Allah shine sura mafi cika. Kowa yana da rauni, yana da tauyaya a cikin suransa, annabi ne mai cikakken sura. Ya ishe mu ishara mabambantan ruwayoyi da aka samo na sifan manzan Allah, mu je mu bibiyi waɗannan ruwayoyin, musamman ruwayoyin da suka fi shahara, ruwayan Hindu ibn Abi Hala wanda aka samu daga Sayyiduna Al-Hasan, da ruwayan Anas ibn Malik, da ruwayan Ummu Ma'bad al-Khuzaiya, da ruwayan Aisha, su ne mafi shahara a ɓangaren suran ta manzan Allah da kamanta manzan Allah. Idan muka je muka ga mufradatul alfaz da aka yi amfani da su a cikin ruwayan kaman manzan Allah, za ka ga kaman wasu sabon kalmomi ne a duniyar larabci ma kaman ba a taba amfani da su ba sai wannan rana. Wannan misali, wannan ruwayan na Anas ibn Malik, laysa bil ja'dil qatit wala bis sabt wala bil abyad al amhaq. Maza Allah laysa bil ja'dil qatit, gashin sa ba a cure ke ba, wala bis sabti kuma ba a sake ke ba. Gashin manzon Allah ma baina ju'udati was sabt, kuma laysa bil abyadil amhaq, ba fari ne fatau ba, wala bil adam, kuma ba baki ba ne, sallallahu alaihi wasallam. Azharar laun, mai gogaggen launi, idan ka gan shi da ka ga launin shi babu dishi-dishi kuma babu fatsi-fatsi. Launin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sake yake, ba ja ba ne shi kuma ba fari fatau ba ne shi. Zaharar laun ajal ain, farin cikin yi da manzon Allah fari ne sol, bakin cikin ciki baki kirin. Azimal mankibai, kafadun manzon Allah suna da faɗi. Ko kuma a wani ruwayan azimul hama, mai babban kai, kan manzon Allah babba ne, ma'ana kansa ba kwandalele ba ne kuma ba ɗan ƙaramin kai ba ne, sabiya da mai kwandalelen kai da ka ga yana da gagara mafi yawa iri na da mai kuma ɗan ƙaramin kai zaka ga shi kuma ba yi da basira sosai, amma ba kowa ba ne a cikinsu. Wannan misali nake bugawa. To manzon Allah azimal hama rajila sha'ar, mai saken gashi, gashin manzon Allah ya sauka a gadon bayansa ko kuwa ya sauka a kafadunsa. Inin faraqat aqisatuhu faraka wa illa fala yujawizu sha'ruhu shahmata uznayhi idza huwa waffarahu. In ya raba gashinsa gida biyu sai kaga ya rabu, ɗaya ya zuba ta kafaɗan dama, ɗaya ya zuba ta kafaɗan haguna. Amma idan ya haɗa gashin tare guri guda, to zai cika daidai wajen fatun kunnensa, baya shige fatun kunnensa. A zajjal hawaji, gashin giran manzan Allah, gashin giran manzan Allah yana cike ya lankwasa, ma'ana ba za ka ga akwai wato alama na kakkarewa ba, a'a ya cika luf-luf ya lankwasa, sun haɗu a tsakiya kaɗan, amma ba sun haɗe ba ne, amma sun haɗu a tsakiya kaɗan. A zajjal hawajib min gairi karnin bainahuma irqun yadurruhu al-ghadab. A tsakanin giran manzon Allah akwai wani jijiya wanda jijiyan ba za ka gan shi adatan ba, amma in manzon Allah ya fi shi da a ga jijiyan ya tashi zar a goshin manzon Allah. Shine azajjal hawajib min gairi karnin bainahuma irqun yadurruhu al-ghadab. Kumsanul akhmasai, mai shafaffan dan kwari, ma'ana kafan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shafe yake. Duk da an yi saɓani akan kumsanul akmasai, ana nufin cikin kafan manzon Allah da akwai sha wanda za a ga cikin kafa ya dan kwanta ya lotse haka cikin tafin sawu. Wasu kuma sun ce kumsanul akmasain yana nufin masihul qadamai, kafafuwan manzon Allah a goge suke sambal, babu wani kaushi ko faso ko tattara, kumsanul akmasain.
To haka idan ka bi ruwayoyin da aka faɗa maka, kaga wannan kamar ruwayoyin da misali a ƙarshen ruwayan Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, wanda Sayyiduna Al-Husayn aka samu hadisin daga gurinsa. Sayyiduna Ali dai da ya gama faɗa, izaltafata iltafata ma'an, idan dai juya dai juya gabaki ɗaya, yabda'u mallaki yahu bis salam, in ya haɗu da mutum shi yake fara masa sallama, sai ya ce lam ara qablahu wala ba'dahu mithlahu, gabaninsa ban taɓa ganin irin shi ba, bayan shi ban taɓa ganin irin shi ba. Shine abinda Alfazazi ya ce: a'id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka Ahmada lam yunsha wala huwa yunsha. Ka kalli annabi, ka sake kallon annabi, idan ka ne zai baka labarin ba a taɓa yin irin annabi ba, kuma ba za a taɓa yin irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga fa huwa allazi tamma ma'anahu wa suratuhu thumma astafahu habiban bari'un nisai, shine mai cikakken ma'ana, shine mai cikakken sura, sannan kuma shi istafahu Allah, Allah ya zaɓe shi. Abubuwan da mutum yake tafiya cikin su guda biyu ne, yana tafiya tsakanin istifa'i da iktisabi. Istifa'i abinda kawai bashi Allah yayi, ba aikinsa bane, Allah ne kawai ya baka. Zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Allah ya baka abu wanda kai ka san ba aikinka bane, ba kokarinka bane, dagewanka bai kai ka samu wannan ba. Kamar mu da muka samu kanmu cikin al'umman manzon Allah, zaɓen mu Allah yayi. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Zaɓen mu Allah yayi. Kamar da muka same mu a cikin almajiran Shehu Tijjani, zaɓen mu Allah yayi. Kamar da muka same mu a cikin almajiran Shehu Ibrahim, zaɓen mu Allah yayi. Da muka same mu a Bauchi almajiran Sheikh Dahiru, zaɓen mu Allah yayi. Wa hazaka lukul la yuba'u bi dirhami, ba da kuɗi muka saya ba, Allah ne ya ba mu kyauta. Mu ga yanda ake kumumuwan jama'a daga sassan duniya, ana kumumuwa zuwa gurin Sheikh Dahiru, amma mu a garinmu yake. In na tashi da safe na ce ina son na je na yi kwalli da shi, dan je na gan shi. Wani sai ya keta sama da kilomita 1000 kafin ya iso gurinsa. Kun ga wannan duk kyauta ne. Wannan shine fadlullahi kenan. Akwai kuma iktisabi, aiki, wanda aiki za ka yi ka samu wannan abu. Kamar misali mutum ya je ya yi ƙodugo ya wahala a bashi abin da aka bashi, wannan aiki ya yi aka bashi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da baiwa wanda istifa'i ne, sannan kuma yana da bai wanda ba istifa'i bane, iktisabi ne, aiki yayi, aiki yayi tukuru Allah ya bashi wannan. Yanzu misali Allah yana da ikon ya halicci wani annabin da ya fi annabi Muhammadu, amma Allah ba zai yi ba, bai yi ba kuma ba zai yi ba har abada. Wannan zaɓin Allah ne, zaɓin Allah ne. Allah ya sa annabi Muhammadu shine gaba da annabawa gaba ki ɗayansu. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Abdullahi ibn Abbas da ya zo wajen wa rafa'a ba'dahum darajat sai ya ce nan ba'dahum din annabi sukutum shine ba'dahum. Ka duba fa, Allah bai ce na ɗaukaka darajan ɗayansu ba, sai ya ce ba'dahu. Annabi Muhammadu shi ɗayansa shine ba'd, shashi, na ɗaukaka darajar shashi. Wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat. To amma shi iktisabin da zamu lura aiki ne, mu duba yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake qiyamul laili har kafafuwansa suna kumbura, aiki tukuru. Sai da Aisha tana ce ya Rasulullahi, ba za ka huta ma kanka ba? Allah ya gafarta maka, ya baka abin da kake nema. Sai yana ce mata afala akuna abdan shakuran, ashe ba dan zamo bawa mai gode ma Allah ba? Ashe ba dan zamo bawa mai gode ma Allah ba? Aiki kenan. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya zaɓe shi ta yanda ya ba shi makullai da mabuɗai na taskan duniya. Duk abin da annabi ya buɗe ya ce an buɗe, an buɗe har abada. Kuma duk abin da annabi ya rufe, an rufe har abada. Idan annabi ya taɓa dutse ya ce wannan dutsen ya zama zinare, ya zama zinare har abada. Za a yi ta hakansa har abada ba zai kare ba. Kuma Allah ya bashi wannan daman. Amma duk da Allah ya bashi wannan daman, sai aka samu a gidansa ana kwana 3 ba a hura wuta ba, ba a ci abinci ba. Sai da Aisha ta ce kwana 30, yau ya shige gobe ya shige, sai an yi kwana 30 a gidan manzon Allah ba a hura wuta ba. Bayan kuma an bashi mabuɗai na taskan duniya ga baki ɗaya. Kuma bayan an bashi daman in ya ga dama ya zamo annabi mai mulki wanda ba a taɓa mulki irin wannan ba, amma sai ya zaɓi ya zamo bawan Allah, sai ya zaɓi ya zamo annabin da zai rayu cikin talakawa.
To anan sai ka kayyala a kwakwalwanka, wannan wani irin tsantseni ne da gudun duniya da neman yardan Allah ta sifan da babu kamanta, ga istifa'i ga iktisabi. Tunda an rawaito mana yana ɗaura dutse a cikinsa saboda yunwa. Wa shadda min sagabin ahsha'ahu wa tawa tahta al-hijarati kashan mutarf al-adami wa rawadathu al-jibalu shimmu min zahabin an nafsihi fa araha ayyama shaman. Fa kayfa tad'u ila ad-dunya daruratan man lawlahu lam tukhraj ad-dunya min al-adam. Muhammadun sayyidul kaunaini was-saqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami. Zai ɗaura dutse a cikinsa saboda yunwa. Zai fita da daddare, yunwa ya galabaita shi, astaghfirullah, yunwa ya taba shi. Zai fita da daddare yana jin yunwa, ya haɗu da Sayyidina Umar ya fito shi ma. Annabi ya ce masa, me ka fito cikin daren nan? Ya ce, na fito ne ya Rasulallah. Me ya fito da kai ya Rasulallah? Ni dai yunwa ne fito da ni. Annabi ya ce, wallahi abin da ya fito da kai shi ya fito da ni ma. Kuma gashi nan yana cikin wannan halin zai bayar da zinare cikin buhu kyauta. An kawo hadiya da kayan kyauta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Abbas ya ce, ni kan yau dai a wadata ni kawai, a bani abin da zai ishe ni. Annabi ya ce, ɗibi abin da ka ga dama. Ya saka mayafinsa sai da ya cika da kuɗi da ƙwandaloli na dirhami, ya gagara ɗauka. Ya ce a ɗaura masa. Annabi ya ce, ka ajiye, ka ɗibi abin da za ka iya ɗauka. Kuma kar ka manta, a ranar shi bai kwana da ko kwandala a gidansa ba fa. Sai da Aisha ta ce, akwai randa da daddare na ga annabi ya tashi da sauri-sauri, sai ina tambayansa me ya faru, wani abu ne ya faru? Annabi ya ce, wata dirhami ne na tuna da ita, ba na son a kwana da ita a gidan nan, ya ɗauka ya kyauta da ita. Annabi bai taɓa kwana da komai a gidansa ba, bai taɓa ajiye abin da zai ci gobe ba. Shi yasa wani yakan ruɗe ya ce, to ni fa abin da yake damuna, an ce ga su Sayyidina Usman masu kuɗi ne, su Sayyidina Abdurrahman bin Aufi masu kuɗi ne, to ya da ayi annabi ya zauna da yunwa? In an bashi baya ajiyewa. Ma qala la qattu illa fi tashahudihi, laula tashahudu kanat la na'am. Ba a taba ce masa kawo ya ce babu ba, bai taba ba. Akwai ranar da fa wani ya zo gurin manzon Allah ya roki manzon Allah. Annabi ya tattara duk abin da yake da shi ya bashi, ya ce, ya ishe ka haka? Ya ce, bai ishe ni ba, a ƙara mun. Annabi ya ce, zo mu je gida. Suka tafi gida da manzon Allah. Annabi ya tambayi matansa, aka tattaro abin da ake da shi aka bashi. Annabi ya ce, yanzu ya maka? Ya ce, eh, ya mun. Annabi sai ya ce, to ka zo mu koma gurin sahabbaina, ka ce ya maka kuma ka yi godiya, sabila da a cikinsu akwai wanda ya ji damuwa akan abin da ka faɗa. Aka koma, ya ce, ya Rasulallahi, na ji daɗin abin da ka ban, na ji daɗin abin da ka ban. To haka manzon Allah yake, haka manzon Allah yake. Wani dai zo shigewa ne kawai ya ga tumaki ya ce, ka amma mai wannan tumakin yana da kuɗi, ya ji daɗinsa. Annabi ya ce, idan aka ce naka ne zaka ji daɗi? Ya ce, ai kuwa. Annabi ya ce, ɗibi na baka. Ya ɗiba, zai tafi a kira shi a ce an ƙara maka 100 su zama 200. Zai tafi a sake kiransa a ce an ƙara masa 100 su zama 300. Haka manzon Allah yake. Manzon Allah ya haɗa tsakanin iktisabi da istifa'i. Ma'ana wannan wani darasi za mu ɗauka a nan shine, babu wani martaban da kake da shi wanda za ka zauna ka ce kai ba za ka yi aiki ba, in ma ta wilaya, in ma kuma a ɓangaren duniya. Ba wani waliyin da ya zama waliyi kafansa yana miƙe. Eh, da akwai wanda Allah ya zaɓe su, kamar yadda Ibn Ata'illahi Sakandari ya ce, qaumun wasalu ila Allah bi ta'atillah, akwai kuma qaumun wasalu ila Allah bi karamatillah, wanda haka kawai Allah yake son su ya zaɓe su ya ba su wilaya, kuma ba yanda ka isa, ba yanda ka iya. Wani ma tantirin ɗan iska ne, kana masa ganin ɗan iska, rana ɗaya in Allah ya zaɓe shi sai ya bashi makamin da ka shekara 40 kana bauta baka samu ba. Amma sharaɗi shine idan Allah ya zaɓi mutum ya bashi wilaya, to take kuma da ka ga wilayan nasa ta haɗu da aiki. Ba zai samu wilaya ya zauna yana zaune ba kawai. Mutum yana sharholiya yana iskanci ya zama waliyin Allah kuma ya isa gurin Allah da wannan igiyan, ba zai, babu wannan. To wannan yana nuna cewa dole idan kana son ka je gurin Allah, to akwai bukatuwa zuwa ga aiki. Tun daga manzon Allah yana aiki, ga manzon Allah na ibada, ga manzon Allah yana sana'a, ga manzon Allah yana aiki domin faranta ma iyalansa, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana aiki domin hidimta ma al'umma. Mafi nasara a rayuwa ba shine kai nasara kai da matanka da 'ya'yanka ba, ba shine nasara ba. Ka yi kuɗi, matanka su yi kuɗi, ku ji daɗi, kuna kwana a tankasheshen gida, wannan ba shine nasara ba. Nasara shine ka gina al'umma.
Nasara shine ka bar ambato a bayanka. Nasara shine ka saka farin ciki cikin zukatan al'umma. Wannan shine nasara kawai. Ainihin nasara shine yaya ka gina al'umma, wani abu ka bari wanda a baya za a na ambatonka da wannan abu. Wannan shine ainihin nasara kawai. Mu duba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hidima yayi ma al'umma tukuru, shine shugaban mutane gabaki ɗaya. Wannan al'umman gabaki ɗaya lodin ta duka na manzan Allah ne shi ɗaya. Akwai abu ɗaya da zaka duba ka gane annabi ya shige hankalin ɗan adam. Annabawa duk da aka turo su 100,000 da wani abu da suka gama aikinsu, kowane annabi ya sha bakar wahala. Akwai wanda aka kashe shi, akwai wanda aka doke shi, akwai wanda aka ƙaryata shi, akwai wanda ya mutu yana da mutum ɗaya ne, akwai wanda ma bayi da kowa. Annabi Nuhu sama da shekara 1000 yayi ba 50 ya bar duniyan. Amma manzan Allah shi kuma da ya zo, shi ya zo shi ɗayansa, kuma shi ɗaya da ya riƙe duniyan, shi ɗaya duniyan kuma har tashin kiyama. Wani irin mutum ne shi kenan? Ai yanzu ko kiwon shanu ne aka ce ga mai kiwon shanu 10, ga mai kiwon shanu 100, ga mai kiwon shanu 1000, ga mai kiwon shanu miliyan. To za ka ce mai kiwon shanu miliyan dai za ka kalle shi ka sake kallonsa ka ga to da menene yake iya kiwon wannan mutanen. To ka duba fa, manzon Allah an turo shi cikin Larabawa da ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba, ba su san komai ba sai jahilci da yaƙi da hamajiya da ta'assubanci. Amma annabi da ya zo cikinsu, shi ba mai dukiya ba, shi ba mai mulki ba, shi ba mai soji da ƙarfi ba, amma da ya zo cikin wannan al'umman a shekara 25 ya canja al'umman nan gaba ɗaya, tsoho da yaro, mace da yarinya, da kowa da kowa duka aka bi shi. To da me aka bi shi? Kuɗi ya bayar aka bi shi? Wallahi annabta ne. Abinda Sayyiduna Al-Abbas ya faɗa ma Abu Sufyan ne a ranar fatu Makkata. Abu Sufyan da ya ga rundunar manzon Allah sahu sahu suna shigowa, sai ya tsorata, ya ce, "Kai, mulkin wane!" Ya ambaci sunan manzon Allah. "Kai, mulkin wane ya buwaya!" Abbas ya ce, "Wallahi ba mulki ba ne, annabta ce. Mulki ba zai yi wannan ba. In mulki zai yi, me yasa kai ba kai ba? Mutanen ka suka watse, suka rore, suka koma gurin manzon Allah. A cikin ana yi, ana yi, ana yi, gashi har an cika da yaƙi, yau an zo gidanka babu gidan." Haka manzon Allah yake. Me ya jawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya canja duniya haka? Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Allah ya ce da duk abin da ke duniyan nan zaka bayar dan ka haɗa mutane a sahu ɗaya, zuciyansu ya zama abu guda ɗaya, ba za ka iya ba. Walakin Allah allafa bainahum, aikin Allah ne. To ka duba yanda kafirai suke faɗa, suke zalunci, amma yau ga Alƙur'ani yana ce mana ashudda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, ruhama'u bainahum. Ga balansare da a zo matansa biyu, ka duba yadda Balarabe yake son mata, matansa biyu, ya ɗauki ɗaya ya haƙura da ita ya ba masahabin annabi guda ɗaya, ce kashi kai ka riƙe ɗaya. Ya raba dukiyansa biyu ya ba ma sahabin annabi guda ɗaya, ya raba gidansa biyu ya ba ma sahabin annabi rabi. A je gurin yaƙi mutane suna miƙa kai suna neman su mutu da kansu. Kun taɓa ganin mutum yana son mutuwa da kansa? Duk yanda kaga ana biyayya wa mutum, mutuwa tana zuwa da a dare a bashi. Ko babanka ne ba, kaga mutuwa ta zo kata da kata, a baki dai da ka ce dan fanshe ka, amma kaga mutuwan ta zo maka ra'ayal aini, warewa za ka yi ka bashi. Amma ga sabon manzo Allah suna ba da ransu da araha, fida'an li nafsi rasul, li ruhi rasulillah, domin su fanshi manzon Allah. Annabi dai ce a Uhudu, wa zai fanshe ni da ransa? Sahabbai suna rige rige, gani ya Rasulullah. Mutum yana gani a kashe dan uwansa. Annabi ya sake ce, waye dai tafi ya fanshe ni da ransa? Wani ma ya zo ya miƙa wuya ya tafi saboda Allah. Wani ma ya zo. Ana ganin ana mutuwa amma ba a tsoron mutuwa. Me annabi ya ba su? Sihiri ya musu? Tsafe su? Annabta ne, kyakkyawan hali ne, kyakkyawan mu'amala ne. Fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri wa idza azamta fatawakkal ala Allah. To annabi shi ya gina mutane ne, bai bar komai ba shi. Haka ya faɗa, ya ce mu annabawa ba a gadon komai a gurinmu, mu abin da muke gadarwa shine ilimi. Annabi kuma bai tara komai ba. Annabi ya yi wa fati ma silkensa yana gurin jingina, ya karɓi hatsi mudu 30. Shugaban duniya da lahira, silkensa na yaƙi yana gurin jingina a gurin ma ba Yahude. Bai bar komai ba manzon Allah daga kiraren duniya, bai bar komai a wannan ba.
Mustaqillan dunyaka an yusnada al-imsaku minha ilayhi wal ighda'u. Haka manzon Allah yake, ya gina mutane ne. Akwai ranan da a Madina sai aka ji wani abu ya fashe ƙara da daddare. Kawai an fito ana tunanin to su waye da waye damu wakilta su je su duba mana ina jaruman suke. Kawai sai aka ga annabi ya fito ta gurin yana ce ku koma, ba komai, lan tura'u, lan tura'u, ku koma gida, na duba ba komai. Ma'ana shugaba ba ya bacci, ba bacci yake yi ba sallallahu alaihi wasallama, kwana yake yi idansa biyu yana ma addu'a ma al'umma. Sayyiduna Bilal ya taɓa yin kiran sallah, ya zo gidan manzon Allah, sai ya tarar manzon Allah ya yi sujuda yana addu'a yana kuka. Ce ba ya Rasulullahi, wai me kake nema a gurin Allah? Annabi ya ce masa afala akunu abdan shakura. Dai yi ta sallah da daddare, da rana kuma babu zama. Yaƙi 28 manzon Allah ya je, a wani ruwayan 25. Daga wannan yaƙin sai yaƙi. Kuma manzon Allah shine hadaf na kowane kafiri, kowa burinsa ya je ya kashe manzon Allah. Kar ku zaci in an je gurin yaƙin annaba akan masa darbuka ne ya zauna yana hutawa ana kiwonsa, yana ciki. Sayyiduna Abubakar ya ce idan guri yayi guri zuwa muke yi mu ɓuya a bayan manzon Allah. Ba wai yakan zauna ne ya ɓuya ba a matsayinsa na sarki, aiki ake yi da shi tukuru. In gini da a yi, ba wai yana daki yana kwance ba ne ana gini. Da a gina masallacin manzon Allah da shi ake ginin, da shi ake fasa dutsen, da shi ake ɗibo lakan, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine shugaba, wannan shine. Sabila da haka ambatan manzon Allah ya dawwama kuma ba zai taɓa yankewa ba har abada. Wani bature ya ce duk rigiman da ake ciki yau a duniya, da za a iya taso Annabi Muhammadu, bature ne yake faɗa, kuma baturen ma arne ne, da za a iya taso shi a kabari ya zo ya dawo a raye, ya zauna a kujera a minti 5 kafin ya gama shanya kofin ti zai warware matsalar duniya gabaki ɗaya. A minti 5 kafin ya gama shanya kahwa zai warware matsalar duniya gabaki ɗaya. Wannan kuwa babu shakka, in aka ce maka annabi bai shekara 30 ba, a tsakanin shekara 25 aka kafa mamlaka na musulunci. Ana rubuta wasiƙa zuwa ga Heraklo azimin Rum, zuwa ga Najashi, ana rubuta wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasar Misra, ana rubuta wasiƙa, kuma kowa ba wai ana lallaɓa shi ba ne, kawai aslim taslam, ka musulunta ka zauna lafiya, ko ka musulunta ko ka shiga cikin fitina. Musulunci shine zaman lafiyanka kawai. Annabi kuwa bai shekara 50 da wafati ba, musulunci ya bigi Turai, Turai ta girgiza, Europe gaba ɗaya ta shigo cikin ƙabda na musulunci. Tun daga shi a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ƙarƙashin Khalid ibn Walid. Khalid ibn Walid ya tura wasiƙa ma sarkin Rum, yana mishi tahdid, yana ce masa kai, ina faɗa maka cewa ku fito da kai da mutanenka ku zo ku miƙa wuya ku musulunta. Idan ba ku zo kun miƙa wuya kun musulunta ba, zan zo muku da rundunan da suke son mutuwa kamar yadda kuke son rayuwa. A zamanin Sayyidina Umar sai ga shugaban Yazdajar, wanda shine Kisra na wannan lokacin, Yazdajar ya rubuta wasiƙa yana ɓari zuwa ga Imbratoru Sin, shugaban China na wannan lokacin. Ya tura masa da wasiƙa yana roƙonsa da ya ƙarfafe shi da runduna domin ga jama'an musulmai sun tunkare shi. Imbrator Sin yana ce masa ni fa abin da zan faɗa maka ba zan turo maka kowa ba, dan ban isa da mutanen da in suka so su kawar da dutse a guri da su kawar da wannan dutsen ba. Haka suke, humul jibalu fasal anhum musadimahum ma zara'u fihim min kulli mustadimi wasal hunainan wasal badran wasal uhudan fusulu hatfin lahum adha min alwakhd almusdir albidi humran ba'da ma waradat min al-ida kullu muswaddin min al-lamami ka'annahum fi zuhuri al-khayl nabtu ridan min shiddati al-hazmi la min shiddati al-huzn. Haka manzon Allah ya yada aminci da amana cikin al'umma. A zamanin Sayyidina Abubakar musulunci har Maiduguri, har Maiduguri. Bacci suke yi? Ba bacci suke yi ba. Jin daɗi suke yi? Ba jin daɗi suke yi ba. Aiki suka yi. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Sun riga sun sayar da ransu ma Allah a ɗan ƙanƙanin lokaci. Saboda haka ya ku yan uwa, Allah ya ƙara mana san manzan Allah. An ce min ina da sauran minti 10, to amma minti 10 ma na bari ma ɗan uwana Sheikh Nasir ya zo ya ƙara mana shayar da mu cikin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Daga ƙarshe ina kira gare mu da mu riƙe igiyar manzon Allah da gaske, ba da wasa ba, mu riƙe shi a aikace ba a baki ba, mu saka shi a ƙwaƙwalwanmu. Saboda galiban abin da ke faruwa yanzu shine mukan faɗi san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gwargwadon yadda wato gaɓoɓinmu da ayyukanmu da zuciyarmu ba ga abin da harcenmu yake faɗa haka yake yiwuwa ba. Wannan da gaske ne, ban cire kaina ba, dukanmu na faɗa. In nasiha ne na fara da kaina, ma kaina nake, kuma ina yi zuwa ga 'yan uwa ga baki ɗaya. Mu duba mu ga yanda za mu sayyara gaɓoɓinmu dangane da abin da muke faɗa akan san sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi idan da mu kalli kanmu ma yanda muka san hakikanin kanmu, sai mu ga mu kan ma ba mu isa ma mu dangana kanmu da manzon Allah ba. Amma saboda rahaman manzon Allah da jin kan manzon Allah, hashahu an yuhrimar raji makarimahu aw yarji al jaru minhu ghairu muhtarami. Mun san manzon Allah ba zai kore mu ba idan mun je kofansa. Mun san manzon Allah ba zai rufe kofansa a gaban mu ba. Ba a taba kwankwasa kofansa ya ki budewa ba. Saboda haka me ya kamata mu yi? Mu yi kawa ma jikinmu da rayukanmu da hankalinmu da san manzan Allah na gaskiya. Duk abin da muke faɗa mun sani. In na zo na ce muku ni mai gaskiya ne, in ni makareci ne, na san ni makareci ne. Eh, idan kuna kan ba ni kuna ce mun shek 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 shek, idan ni ɗalibi ne, na san ni ba shehi ba ne, na san ni ɗalibi ne. Haka ne? Saboda haka abin da muke cewa na son annabi, son annabi, mu yi abin da zai tabbatar da son manzan Allah. Aiki. Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mu yi aiki da gaske, wanda aiki shine abin da zai tabbatar da soyayyen manzan Allah. Ta'sil ilaha wa anta tazumu hubbahu, hadha la'amri fil qiyas shani'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da kuma ladabi ma manzan Allah. Ka ɗauko wani hayaniyanka da shashancinka, sai ka zo wai ka ce wai wa manzan Allah kake yi. Manzan Allah ne abun wasa kuma? Qul abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Duk abin da za ka yi ma annabi ka zaɓa ka tace. Yau idan kyauta ne da ka yi ma Allah ma ka ɗauko tsoho ka bayar, Allah ba ya so. In dai kana da mai kyau, mai kyau Allah yake so ka bayar. Mu duba hadisin ashabu suffa, wanda ba zan koma zuwa ga hadisin ba, waɗanda suke ɗauko dabino mara kyau su zo su saka ma ashabu suffa a masallaci. Mai manzan Allah ya ce musu? Idan zaka ba ma Allah abu, ka bashi mai kyau. Haka in zaka yi wa manzan Allah abu, ka masa mai kyau. Kar ka haɗa maulidi ka kira 'yan tasha da 'yan jagaliya a zo a yi ta rashin mutunci a gurin, ka ce wa manzan Allah kake yi. Yanzu dai meye yafi ban sha'awa kaman wannan maulidin na Nurul Alamina? Ko a zaga gari ne, me yafi ban sha'awa kaman ku? Wallahi ba dan a gaban ku nake yaban ku ba, a wani gari ma na ambace ku, na yabe ku wallahi, sabila da tsari yanda ake nuna abin a aikace, da alaman kuna da shugabanci, da alaman kuna da manya, da alaman abin an yi shi ne da ilimi, ba kawai da adifa da kuma rashin ilimi ba. To haka ya kamata muna jajjawo kannanmu da muke ganin su cikin wannan abubuwa wanda bai dace ba. Kuma akwai abin da za ku gane shine waɗanda suke zuwa gurin maulidi a ga suna yin abubuwa barkatai, matsalan ba daga su ba ne, ba suna yi ba ne don su yi walakanci ma annabi. Matsalan daga tarbiyyansu ne. Ya kamata ku gane wannan, daga tarbiyyansu ne. Misali, a gurin maulidi dai kowa na annabi ne, tunda ba a ce annabi iya na mai tarbiyya ba ne. Har wanda bai je makaranta ba shi ba zai ce annabi ne, annabi nasa ne, ko ba haka ba? Har ɗan shaye-shaye ma zai ce annabi nasa ne, ɗan bayan gari ma zai ce annabi nasa ne. To ran maulidi idan ya fito, irin abin da yake yi na rawan ƙoroso, irin abin da zai iya ce ya yi wa manzon Allah. To abin da muke buƙata shine a karantar, a tarbiyyantar, a nusatar. An gane ba? A yi ladabi. Amma shi rashin ladabi ga manzon Allah daidai da kula mata zufrin yankan farce, wallahi Allah bai ba ne. Hadisin Salamatu ibn al-Akhwa, annabi yana cin abinci da wani, sai wani ya sa hannun hagunansa yana ɗaukan abincin, yana cin abinci. Annabi sai ya ce masa, ka ci da hannun damanka. Sai ya ce wa manzan Allah, la asali, ba zan iya ba. Annabi sai ya ce masa, lastada'ata, ba za ka iya ba. Hannunsa ya shanye take, bai iya ɗago hannunsa ya kai bakinsa ba, hannun ya shanye, hannun ya shanye.
Su'ul adabi ga manzan Allah da istihza'i ga manzan Allah. Saboda haka kannanmu da suke abubuwa wanda ba mu jin daɗi, jawo su dami mu karantar da su, mu nuna musu girman manzan Allah da kadarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk abin da za mu na yi, muna yi shi da gaske har cikin zuciyarmu. Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ya sa annabi ya cece mu, Allah ya haɗa mu a farfajiyan annabi ranar alkiyama, Allah ya sa muna cikin masu yi masa rakiya ran alkiyama. Allah ya saka mu Nurul Alamina da alkhairi, shugabanni da dattawa waɗanda suke jagorancin wannan abu. Hakika wannan abu yana ƙawatarwa, ana jin daɗi, kuma Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka da alkhairi.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Allah ya saka da alkhairi. Maganan malam ya tuna min wani labari da wani malamin mu ya bamu. Ana maulidi ne, sai wani sai yan jagaliya suka zo ce su ma na annabi ne. Sai aka ba speaker ya suka ce duk iskancin mutum duk kaza kaza kaza, sai aka ce musu abu za kaga nasirar nasu kenan, wato na hana ya ce da kai subhanallah. A za mu gayyaci za mu haɗa ma Nasiru maganan Malam Abul Fatihi da Imamu Junaidu, mu ci gaba ki ɗaya mana taliki akan makalla, bismillah.
Za ka zauna ne akan watan ko kuma nan ɗin yayi shi? Masha Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، manya-manyan malamai da suka gabata, musamman khalifofi da muka samu da manya-manyan shehunai wanda suka shayar da mu ƙaunar Annabi Muhammad da falalolinsa da darajojinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, da kuma zakokin faida, musamman Ashek Abul Fati Afani Attijani, zakin faida na Afirka, ga digital imam Sheikh Junaid Abubakar Siddiq, wanda yanzu shi ma ya soka akan wannan mimbari. Daga baki ɗaya jama'a na Nurul Alamin, wato haske na shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda suka haɗa wannan taro domin taya juna farin ciki da shugaban halitta Annabi Muhammadu, maza da mata da dukkanin wanda su fike aka kai masa, yara da manya, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alal haƙiƙa, abu na farko da ya faranta min rai, wanda kowane malami idan ya hau zai jawabi sai ya faɗa, shine irin tsari da nutsuwa a wajen da aka haɗu ana faɗin Annabi Muhammadu, wanda wannan ya zamo an muku shaida har ya kai ga fita na muzahara. Duk da cewa kowane shekara nakan ga irin fitan da aka yi, amma ban ga fitar bana ba, shi yasa na sa sha'awar na zo na ga irin tsari da aka yi a na bana, domin akwai ƙungiyoyi da suka fice suka zamo sun yi zarra a garin Bauchi, wanda sun zamo abun buga misali ga dukkanin wanda suke fita su yi muzahara a wannan gari namu mai alfarma. To alhamdulillahi, wannan ƙungiya ta Nurul Alamin, kamata ya a ce dukkanin malaman da suka zo jawabi ba da baki kawai aka yi ba muku ba, ya kamata a ce an yi rubutu ko a zo da wani certificate wanda zai zo an ba ku Ku manna shi domin kuma ya zamto kun samu ƙarin ƙwarin gwiwa dan gaba ya zamto abin da ake yi, wasu ƙungiyoyin ma idan suka ga yadda ake yi, su ma za su yi ƙoƙari ko da a ce su ga an musu wannan shaidan ne daga masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna fatan zuwa wani shekara za a samu wannan girmamawan, musamman daga manya-manyan malamai da kuma wasu ƙungiyoyi ɗin wanda suke sa ido, musamman ƙungiyar Riyala. Ya kamata a ce idan an gama maulidi, ba kawai in an watse shi kenan an gama maulidi ba, za ta duba ta shigar da wannan cikin tsarinta, ta fitar da na ɗaya, na biyu zuwa na 10, ba domin gasa ba sai domin ana samun gyara. Domin yana da kyau idan aka ce akwai sakamako, wasu za su yi ƙoƙari ya zamto ana duba da tsari da shiga decent dress yadda za a yi da abubuwa dai na nutsuwa wanda za a samu mai mutum ma ya saurara a lokacin da yake tafiya yake muzahara. Wannan ɗan taliki ne na shigo da shi akan jawaban da aka yi. Allah ya taimake mu. A alal hakika, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, a jawabin da zan yi zai shafi jawaban da aka gabatar a baya, domin kasancewar lokaci a gurguje, ga dare kuma yayi, ga kuma na san akwai protocol da yawa da tsarurruka da ake kai a cikinsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda duka muka dinga ji ana gaya mana girman manzan Allah, babban abin da ake nuna mana shine kowannenmu ya yi ƙas da kai, ya nemi ƙoƙari ya yi koyi da Annabi Muhammadu. Duk yadda kake faɗin Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, sai ya zamto kuma baka koyi da manzan Allah, to ka sani ka samu tasgaro a cikin aikinka. Ana buƙatar mutum ya yi koyi da Annabi wajen kyautan manzan Allah, da abin da ya shafi girmama manya, da abin da ya shafi sada zumunci, tausayin na ƙasa, dukkanin ɗabi'un da kake ji na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma daga lokacin da ka fara kallon Annabi ɗaya yake da kai, ka ji kana faɗin cewa ma anta illa basharun mithluna, ai kai ba kowa ba ne, mutum ne kamar mu. To daga ranan ka fita daga cikin jerin wanda za su samu alkhairin Annabi na duniya da lahira. Kalmar ka ce Annabi mutum ne kamar mu, ai Alqur'ani ya gaya mana, Allah ya ce ka gaya musu, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, ni mutum ne kamar ku amma ana mun wahayi. Wannan kalmar ba shi ke nufin cewa ka ce to ai Qur'ani ne ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗaya yake da kowa ko mutum ne kamar kowa. Idan an ce albashar a wajen Larabawa, idan ka koma wajen littattafan Larabci zaka gani irin su Kamus, irin su Albaharul Muhit da makamantansu, su Azzabidi, zaka ga sun ma bayani. Idan an ce albashar yana ɗaukan ma'ana da yawa. Basharun mislukum yana nufin fata na jikin ɗan adam, yana nufin huwiya irin sura shakal na insaniya, yana nufin Sayyiduna Hawwa'u, Sayyidina Adam, wanda duk su ake nufi da bashar. To amma idan an ce bashariya ta Annabi Muhammadu, to za mu gani bashariya ne ba irin na kowa ba. Shi yasa sifansa shi kadai ne yake da shi sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa da aka ga Allah subhanahu wataala yana bayani a suran Annabi sallallahu alaihi da kyautata suransa da kyansa, sai ka ji Allah subhanahu wataala yana ce mana zumirratin fastawa, wani irin kyakkyawa ne wanda Allah ya daidaita kyansa. Qur'ani sai da ya mana bayanin Annabi jumlatan wa tafsilan. Qur'ani idan ya so ya mana bayanin Annabi a tare, in ya so ya warware mana, zaka ana maka bayani tun daga kan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Idan yana magana kan ƙirjin Annabi, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqada dhahrak, har ana mana maganan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da irin tafiyar manzon Allah, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Da irin kallon da Annabi yake, sai da Allah ya suranta mana a Qur'ani, da kaji Allah ya ce kad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Duka komai na Annabi da tasarrufat nasa da aikin gidansa da sahabbansa da iyalansa da matansa, idan Allah yana magana kan iyalan, zaka ji Allah yana gaya mana cewa wato wannan annabin Allah ya bashi innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. To babban abin da za mu gane shine duk wani alheri na aljanna da kake jin sa da na duniya, da ka samu Annabi, to ba za ka zama kwaɗayinka ya tsaya kullum kai kenan ka bauta ma Allah domin aljanna, Ka bauta ma Allah domin matayen aljanna, shan giyan aljanna. Don na ji wani malami yana cewa ai dole mu dage mu yi sallah dan a ranar lahira muna buƙatar mu kurɓe. Ka san a can an ce an halatta. Mutum ya manta menene ainihin hakikanin abin da ake nema. Idan mutum ya ga manzo Allah sallama, hatta aljannan da ake faɗi da kyanta da shauransu da su salce a cikin idonka. Shi yasa da mu ji Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa wai wato aljanna ɗin nan ba dan walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwa al-khuld kull mubassar.